To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Kamar yadda ake sanar da ni, muna tare da Malam Ibrahim Musa kai tsaye a bisa layi. Malam Ibrahim Musa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa, Malam Ibrahim Musa, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare. Ban san ko Malam Ibrahim yana jina ba.
Eh, ina jin ku, kuma ina wa masu kallon ku barka da warhaka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Da yake Malam Ibrahim Musa, mun samu labarin cewa Harkar Islamiyya a cikin satin nan ta samu damar shirya wani taro da ake cewa na tunawa da ranar Kudus. Harka ta kasance tana tunawa ko kuma tana shirya tarurruka mabambanta. Za mu so mu ji a matsayin ku na farko na 'yan jarida da kuma kai a matsayinka na shugaban Media Forum na Harkar Islamiyya. Za mu so mu ji bayani akan wannan taro din da manufa wannan taro din da hadafin wannan taro din, sannan kuma karo nawa ne shi wannan taro aka samu damar gudanar da shi?
To, sunan wannan taro dai shine taro na ƙasa da ƙasa na tunawa da kisan gillan da aka yi yayin muzaharar ranar Kudus ta shekara ta 2014. Idan masu sauraro za su iya tunawa, a shekara ta 2014 ne a wata runduna ta sojojin Najeriya suka auka wa 'yan uwa musulmi da suka yi muzaharar Kudus a nan Zaria. Kuma har suka kashe mutane 34, wanda daga ciki akwai 'ya'yan jagoranmu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky guda uku, da kuma ma wani wanda yake ba musulmi ba ne, wani kirista ne Ibo, da shi ma suka kashe shi a wannan rana din. To da tun bayan wannan lokacin ake shirya irin wannan taro na ƙasa da ƙasa a Abuja. Kuma babban makasudin dama shi wannan taro din shine zamanto cewa wato ana tunawa da wannan waƙi ɗin da ta auku. A suwani ne suka yi shi, me manufarsu, sannan kuma a wani hali ake ciki a yanzu, sannan kuma a tuna da taurarin wannan waƙi ɗin, musamman da su 'ya'yan jagoran namu guda uku wanda suke manya ne matasa, da Sidi Ahmad da Hamid da Mahmud, wanda yake dukkaninsu suna ma karatu ne a jami'o'i, amma kuma wannan al'amari da yake mukaddari ne zo ya auku. So shi ma wannan taro din an samu an yi shi a Abuja jiya, wanda yake kuma ya samu tagomashin halartar manyan masana da suka gabatar da jawabai a cikin yayin wannan zama na taro ɗin.
Na'am. Da yake kayi ishara da cewa ana gayyatar mutane daban-daban a shi wurin wannan taro ɗin. Shin su waɗannan mutane ɗin daban-daban sun haɗa da musulmi ne koko musulmi ne zalla ake gayyata, koko akwai waɗannan mutanen da ba musulmi ba, tun da kila idan muka fahimci kayi ishara da cewa taro ne na ƙasa da ƙasa?
Eh, ƙwarai kuwa, lalle dama wannan taro musamman ne na wannan shekara ɗin a ya samu tagomashin halartar wasu wayanda ba musulmai ba da suka gabatar da jawabai a ciki. Kuma kar mu manta shi al'amarin ainihin tushen abun, wato al'amari na Falastinu, al'amari ne na wato zaluncin da Yahuda suke wa raunana, wanda yake ya tsallaka wato katanga na addini ko na jinsi ko na launi da abin da ya kamata haka ba. Ma'ana al'amari na Falastinu ba al'amari ne na wata wani addini ko wata kabila da sauransu ba. Don haka a wannan taro din akwai Dr. John Dan Fulani, wani babban malamin jami'a ne a jami'ar Kaduna, ko da yake gwamnatin Kaduna ta dakatar da shi saboda wato yadda ke al'amuran kare haƙƙin ɗan adam. Sannan kuma akwai abin da akwai wani rabaran, ana ce mashi Joshua, na kiyaye sunan da kyau, wanda yake shi ma ya zo ya yi jawabi a wurin. Akwai kuma ta ɓangaren masu kare haƙƙin ɗan adam, akwai Deji Adeyanju, wanda shi ma ya yi ta'aliki a wannan zaure din. Akwai kuma wata ita ma 'yar gwagwarmayan kare haƙƙin ɗan adam din, ana ce mata Benedicta Indi, ita ma ta yi jawabi a wurin. Baya ga nan kuma akwai Farfesa Dahiru Yahaya, shi ma ga kuma Farfesa Abdullahi Ɗanladi, da su ma sun yi wato bayani a wannan taro din. To saboda haka Kamar da na faɗa da farko, dama taro ne wanda yake na ƙasa da ƙasa, kuma musamman aka yi duba da taken wannan taro ɗin, wanda yake shine na wato irin danniya da kuma wato yadda ake gwamnatoci wanda suke azzalumai suke ƙoƙarin take wato haƙƙin raunana.
Haka. Kasantuwar kayi magana cewa mutane ne mabambanta suka zo wannan wurare din. Kawo yanzu za kuma ba karo na farko ba ne na shirya wannan taro. Tsawon lokacin da kuka yi kuna shirya waɗannan tarurruka din, za ku iya cewa akwai wata natija da kuka iya samu dangane da fahimtar da su waɗannan mutane masu ra'ayi mabambanta, musamman tunda taro ne musulmi da waɗanda ba musulmi ba suke zuwa? Akwai wata natija da kuka iya cewa, wanda za ku iya cewa an samu wata nasara wurin a gabatar da wannan taro?
Ai ƙwarai kuwa, natija ko mai girma kuwa, saboda in ka duba ainihin shi ita wannan waƙi'a ɗin ta kisan gillan da sojin Najeriya suka yi wa wayannan yan uwa namu, za ka ga ya jawo wato hankalin duniya zuwa ga kan ita kanta wannan harka ɗin. In za a tuna baya, akwai wato wasiƙu na jaje da musamman aka aiko wa shi jagoran namu daga Pakistan ne, daga Kashmir ne, daga embassy din Switzerland ne, daga Ingila ne, wurare dai kusa ana iya cewa gaskiya ba wani ɓangare na duniya, har da irin su South Africa, duk an turo da wato saƙonni na jaje. Kuma ko a nan cikin gida ma za ka ga cewa wannan waƙi'a ɗin ta Kudus ita ce ta haɗa kusan dukkanin wani ɓangare na nan ƙasan, hatta ita gwamnatin da ta yi abin ta wani fuskan ta yi jaje, tun da ko shi Goodluck ana iya cewa ya ma ce sorry, kamar da malam ba da labari. Saboda haka wato za ka samu da 'yan siyasan gwamnatin da 'yan siyasan adawan duk sun zo, har ma su kansu wanda suke da ragama yanzu, musamman ma ita shi jihar Kaduna, ai kaga shi hakan shi ya zo da kafar shi ya zo ya yi ta'aziyya. To saboda haka wannan waƙi a ɗin zalunci ne karara aka yi wa jagoranmu da kuma ita harka ɗin gabaki ɗaya, wanda yake saboda haka zikira ɗin wannan zaluncin lalle yana ba da natija cewa ba fa an manta ba ne. Duk da cewa mun san cewa kawo yanzu ba mu cimma hadafin da mu muke da shi ba, ma'ana na cewa a tuhumi wa'inda suka kirkiri wannan ta'asa ɗin da kuma suka aiwatar da shi, duk da cewa ba a kai ga wannan mataki ɗin ba, amma lalle yana ƙara sanar da duniya cewa fa ga fa abin da aka yi mana a baya, banda kuma ma wanda ake mana yanzu, kuma ba kuma manta ba ne, muna sanar da wannan. Hasali kuma lalle wa'inda suka halarci taro ɗin, kamar su wa'inda ma ba musulmi da suka yi bayani a wurin, za ka ga gaskiya to wato a taron zikira ɗin ya shafe su ɗin. Ma'ana wato za ka ga sun yi bayanai ne na nuna tausayawa, na nuna cewa eh lalle fa ana zalunci a wannan ƙasa ɗin. Kamar daga cikin su akwai wanda ya yi bayanin cewa mutane su daina ganin kamar wai 'yan shi'a ne kawai ake takurawa. Idan su kai shiru ka ce a wannan tunda kai ba kai abin bai shafe ka ba, 'yan shi'a ne ake yi wa, to akwai haɗarin fa cewa ban da 'yan shi'an fa, in an gama da 'yan shi'an fa kanka za kai kuma ba a gama da su ba, akwai yiwuwan a kai gare ka. Kuma za ka ga irin waɗannan kashe-kashen da ake yi a ƙasar nan, ai kaga duk saboda an yi shiru ne, an kashe wasu mutane aka yi shiru. To tun da aka wanda suke kisan duk abu ɗaya ne dama ke yin kisan, tunkafin duniya ne ke wannan kisa ne. Tun da ya taba ya ga ba a ce komi ba, yawancin al'umma sun yi shiru tun da bai shafe su ba, kaga yanzu ai an ci gaba. Yau ka ji an yi faɗa nan wuri kaza, an kashe wuri, an kashe kashe dai ga sanan dai, musamman dai a cikin ita wannan gwamnati din. Saboda haka gaskiya akwai natija, kuma wato lalle za a ga wato tasirin shi na zahiri nan ba da jima ba.
Insha Allah. Da yake Malam Ibrahim kayi ishara da cewa har yanzu ba ku cimma hadafi ba na tuhumar waɗannan mutane, kenan har yanzu ba ku iya zuwa kotu domin ku kai ƙarar su waɗannan wanda suka aikata wannan kisa ɗin a wannan shekaru ɗin da suka gabata ba? Ba ku je kotu ba, ko kun je kotu har yanzu ba a saurara ba ne?
Eh, wato abin da ke faruwa dai shine ka san 2014 aka yi shi wannan waƙi'a ɗin. To kuma ba a shekara ba sai ga wannan waƙi'a ɗin kuma mai gaba ɗaya wanda aka so a shafe harkan gabaki ɗaya daga doron ƙasa da jagoran mu ita ma ta zo, to amma Allah cikin lutufin shi hakan bai aku ba. Saboda haka kaga wato Bin wannan, wato kamar za a ce ta sawun giwa ne take na raƙumi.
Gaskiya ne.
Muna kukan targaɗe sai kuma ga karaya ta. Kaga kenan me za a kai mai da hankali a kai? Dole ne za a mai da hankali ga ita kanta wannan waƙiya din da ake ciki, mu ga mun samu kanmu, mu kuma ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa Allah ya ɗaukan mana fansa akan abubuwan da aka yi mana. To kuma dama in ka dubi tarihi za ka ga ire-iren waɗannan waƙi'o'i din gaskiya ba akan samu kaiwa ga tuhumar su wanda suka aikata wannan abin cikin ɗan tsokin lokaci ba ne. Za ga wani abin sai an yi shekaru, sai ka ga an ce ai an kama wane, ana tuhumansa da wasu ayyuka da yana da hannu a wani kisa da aka yi shekaru 40 ko 20 ko 30 da suka wuce. To amma dai abin da ke almuhim shine a'a, mu da abin ya shafa mu ci gaba da wato wayar da kan jama'a da tunatar da jama'a cewa ba fa mun manta ba ne, kuma ba fa mun yafe ba ne. A lalle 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 muna nan muna jiran lokacin da Allah zai kawo lutufin shi da fatahin shi a cimma wannan hadafi din, kuma lalle zai zo, saboda shi Allah ya riga ya faɗa cewa ita ƙarshe dai na masu takawa ne, kuma muna sa ran insha Allah wannan ƙarshen zai zo mana da kyakkyawan ƙarshe.
Na'am. Da yake shi kusan 'yan kwanakin nan iskan nan da ke kada, kusan duk inda za ku je ku yi tarurrukan ku, ita gwamnati sukan yi ƙoƙarin su dira su tada wannan taro din makamanci haka. Ko yayin gabatar da wannan taro din an samu irin wannan mishkila din na hana taron, ko kuma zuwa su kama wasu ko su yamutsa wuri din dai?
A gaskiya dai wannan karin dai ba a samu wannan matsala din ba, kuma ka sani dama yawanci dai kamar dai Abuja, banda dai farko farkon da aka soma muzaharori suka tada kura, kusan muna iya cewa dan tsakanin nan sun dan sa mana ido. Amma dai duk dai mun san wannan ba wani abu ba ne, kariya ne na Allah madaukakin sarki. Shi Allah dama yana jarraba mu ne kuma yana jarraba su. Saboda haka ba mamaki sun sa mana ido din, to Allah ne dai ya kame hannunsu, kuma dai dama muna addu'o'in Allah ya ci gaba da kame mana hannayensu. To amma dai koma me suka yi, mu dama abin nan alheri ne gare mu. Shi sharri baya samun mumini. Shi tayo azalimi zai ga lalle ya munana ko kuma zai iya bice yin wani abu, to amma dai ƙarshen abun zai zama alheri ne. To amma dai hakikatan dai wannan taro an yi shi lafiya, an tashi lafiya, kuma duk bakin da aka yi kowa an watse lafiya, babu wani abu. Illa dai kamar da aka sani dama taron akwai wanda ake yi a Zaria kuma akwai wanda ake yi a Abuja. To na Zaria ne aka samu matsala. Na jin ma kun riga kun yi bayani akan wannan da abin da ya kama da wannan.
Eh, haka. To shikenan, muna godiya ƙwarai da gaske gare ka Malam Ibrahim Musa, babban editan jarida Almizan kuma shugaban Media Forum na Harka Islamiyya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke, Allah ƙara taimakawa.
To amin, mun gode ƙwarai da gaske Malam Ibrahim Musa. Masu kallon mu, mun kasance tare da Malam Ibrahim Musa kenan, kamar da na ce babban editan jarida Almizan, sannan kuma shugaban Media Forum na Harka Islamiyya da ke Najeriya. Za mu karanta saƙunan ku kafin mu samu baƙonmu na gaba insha Allahu. Sako daga Yusuf Wali yake cewa, assalamu, abin da ya kamata mahukuntan wannan ƙasar su sani shine idan da kisa zai ƙarar da Shi'a, idan da kisa zai ƙarar da Shi'a da ta ƙare tun a Karbala. Ina taya dukkan 'yan uwa murnar, musamman na Potiskum, na cikar Sheikh Mustapha Lawan Nasidi Potiskum shekaru 54. Allah ya gaggauta bayyana mana halin da yake ciki. Sako daga Yusuf Wali Potiskum. To Malam Yusuf Wali, muna godiya da wannan sako naka. Sako daga Sale Haruna Ɗorayi, Kano, Kanon Najeriya, ya ce, Malam Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kuke. Allah ya gaggauta kwato mana jagoranmu Sayyid Zakzaki. Sannan daga Ibrahim Aliyu Baban Zakiya Zaria yake cewa, salamun Alwilaya, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya kara muku basira. Malam Mustapha, muna godiya, Allah ya kwato mana jagoranmu a hannun azzalumai. Free Zakzaki, daga Ibrahim Aliyu Baban Zakiya Guri. Daga Murtala Sokoto yake cewa, salam Alwilaya, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya kwato mana jagoran Said Zakzaki daga hannun Fir'auna Buhari. Free Zakzaki dole. To mun gode Malam Murtala. Sako daga Sale Haruna Nas, lafiya jihar Nasarawa kenan.
Ce masha Allah, Allah ya ci gaba da dafa muku Alwilaya TV, Allah ya sa ku tashi lafiya, Free Zakzaki dole. To muna godiya Malam Sale Haruna daga Lafiya. Sannan kuma wannan sako ne daga Adamu Abdullahi Zaria, yake cewa salam, ina muku fatan alkhairi. Sannan ina kira ga gwamnatin APC, talakawa yunwa da bakin talauci da kashe-kashen rashin imani ya dame mu, ba jirgin ƙasa ko na sama ba, a tausaya ma talakawan Zamfara. To mun gode Malam Adamu Abdullahi daga faɗin naka wannan ra'ayi. Sannan kuma daga Murtala S Ahmad ya ce salam Alwilaya TV, daga Murtala S Ahmad, da fatan kuna lafiya, da fatan Allah ya dafa ma wannan gidan TV akan dukkan ayyukansa na bayyana gaskiya a inda take da faɗinta akan kowaye. Allah ya ƙara tsare mana shi gidan TV ɗin kenan da dukkan mai ma'aikatan shi. Sannan ina ƙara gaya ma mahukuntan Nijeriya su sani kisa, kamu ko ɗauri ba zai taɓa hana mu bauta wa Allah ba kamar yadda muka fahimci addinin Allah. To shikenan, yake cewa Murtala S Ahmad Kaduna. Muna godiya Malam Murtala. Sako daga Abdullahi Girgire ce salam Alwilaya, yana a miƙa min gaisuwa ga 'yan uwa baki ɗaya, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Free Zakzaki, Abdullahi Girgir. To muna godiya Malam Abdullahi Girgir. Daga Rabi'u Buhari Funtuwa yake cewa salamu Alwilaya, ina muku fatan alkhairi, ba mu da wuta yanzu bare na ga shirin ku. Allah ya kwato mana jagoran Musaid Zakzaki daga hannun azzalumai. To muna godiya Malam Rabi'u, insha Allah in aka maido wuta gobe zaka gani. Sako kuma daga Rabi'u Gilima ce Malam Mustapha, muna jin daɗin wannan shiri naku na bayyana zaluncin da ke faruwa a Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi. Zalunci da musibar da ke faruwa a ƙarƙashin gwamnatin APC a fili yake ga kowa. Muna roƙon Allah ya kawo ma al'umma agaji, su kuma azzalumai Allah ya ƙara ruɗa su. To Malam Rabi'u Gilma, an ji naka ra'ayin. Sako daga Alhaji Shehu Kakuri ya ce salamu alaikum Malam Mustapha, ina jin daɗin shirye-shiryen ku. To Alhaji Shehu, muna godiya. To sannan kuma akwai wannan da ba su ok, Abubakar Maki Jos ya ce salamu, Allah ya tsare mana ku, ya ƙara ɗaukaka Alwilaya TV Hausa, daga Abubakar Maki Jos. To gashi dai har yanzu shiru, kamar bakon namu ba mu iya samun shi ba. Wannan daga Umar Ibrahim Umaru Ghana ya ce salamu Alwilaya, salamu alaikum Malam Mustapha, da fatan alkhairi, daga Ibrahim Ghana. Ga shawara ta Malam Mustapha, don Allah ba shiryar Najeriya ba ce ke riƙe malam ba, face gwamnatin Buhari. Don haka to don Allah ba shari'ar Nigeria ba ce ke riƙe da malam ba, face gwamnatin Buhari. Don haka kada ku ƙaurace wa zaɓe, ƙilan 'yan uwanku zai tasiri wurin faɗuwar azzalumar gwamnatin Buhari da 'yan Rufa'i ma'asalam. To Malam Umar, mun gode da naka ra'ayi din. Sannan kuma muna tare da Muhammad Adamu Abu Turab daga Potiskum ya ce salam Alwilaya TV, na ji daɗin wannan shiri mai albarka. Allah ya kare, ya ƙara muku juriya, ya kwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai, daga Muhammad Adamu Abu Turab Potiskum. To mun gode Malam Muhammad. Sako daga Yakubu Gabarin yake cewa assalam Malam Mustapha, wai su Buhari da Burutai wani littafi suke bi ne a duniya? To su Buhari da 'yan Rufa'i da Burutai za su yi da na sani, ba mu yafe ba, ba mu manta ba, kuma za mu. To shikenan Alhaji ko kuma Yakubu Gabarin, muna godiya da wannan naka al'amari. To muna tare da Barista Aminu Mai Gari kamar yadda aka sanar da ni. Barista, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Barista, kamar na'am, muna jin ka barista, ban san ko kana da sauti na ba.
Ina ji, eh, ni ma ina ji, ina.
Na'am. Barista, za mu tafi cikin shirin kai tsaye.
Kasantuwar wasu kuɗi masu nauyi da gwamnati ta ware za ta ba wa hukumar zaɓe, wala Allah da su kansu, domin ganin sun ci zaɓe ko kuma an gudanar da zaɓe lafiya. Kusan naira biliyan 200 da kusan 50 da ɗoriya, wanda mutanen ƙasa suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, har ma wasu suna ganin cewa da wannan kuɗi da za a ware a kashe a hukumar zaɓe, yadda ƙasa ke cikin yanayi, maimakon ya kamata a yi ma al'umma aiki ne kai, ko ma cewa a tura kuɗin nan cikin aljihun duk ɗan ƙasa domin a warware, ya ɗan samu yan waraka akan wannan al'amari. Ban san me za ka ce ba dangane da wannan kuɗi ɗin da gwamnatin Buhari ta ware za ta kashe.
To, ni abinda a ganin mu muna gani kawai gwamnatin Buhari suna ganin cewa komi ya ƙwace masu, ƙarshen ta ba za su ci zaɓe ba. Wannan wani shiri ne wanda za a yi rigging, aka ba INEC don ta shirya yadda za ta yi rigging gwamnatin Buhari ta koma in ba ta ci zaɓe ba. Duk yadda za a yi dai, ko ta ci zaɓe ko ba ta ci zaɓe ba, a maida ta da ƙarfin tsiya.
Na'am. To baris, na'am.
Na'am. To kaga ai kuɗin da aka ba da, mene ne za a yi da su? Tun da ake ba da kuɗi, an taɓa ba da ma abin da ya kai 1 bisa 10 na waɗannan kuɗin? Eh?
Haka.
Gani abin da ko lokacin da aka yi amfani da card reader, ai ka kuɗin da aka ba da duka bai kai ma 60 biliyan ne ya kai? Bai kai ba.
Na'am. To barisa, idan Na'am.
Yanzu wannan kuɗi Ina jin ka.
Yawa, idan muka ɗauki shi al'amarin da ya shafi wannan kuɗi, za mu ga cewa gwamnatin nan kullum tana ta koke-koke ba ta da kuɗi, ba ta da kuɗi, ba ta da kuɗi. A ganin ka, wannan kuɗi ɗin masu nauyi haka da suka ware za su kashe a wannan al'amari na zaɓe, a ina suka samu su?
Na'am. To, shi ne mu ma muke mamaki. Su ne wanda suke cewa san an so hannun mutane, su ne mene ne, ba wanda ya sani. Kamar yanzu yadda ma kai kake faɗi, kaga yadda kuɗin nan suke. In yanzu za a raba ma 'yan Najeriya kuɗin nan, kowane ɗan Najeriya zai samu akalla miliyan 1 da wani abu. Duka 'yan Najeriya, a ɗau kuɗin da aka ba INEC, a rarraba kowa har jaririn da aka haifa. Kowa zai samu miliyan 1 da wani abu. To wannan kuɗi shine za a miƙa ma hukuma ɗaya wai zaɓe, ba wani abu ba. Eh?
Idan muka yi la'akari da ita wannan gwamnati ɗin, kafin lokacin da take yaƙin neman zaɓe, kafin ta zo bisa abin nan mulki, cewa sun ta abin nan soke-soke na cewa ana ɓanna kuɗi a wurare daban-daban daban-daban, sai gashi muna ta ganin ita kuma wannan gwamnati ɗin, bancin kisan rayuka da take yi, ɓanna kuɗi kuma muna gani, kowa yana gani yana karantawa yadda ake fataka da dukiyar al'umma. Me barista zai ce mana dangane da wannan al'amari ɗin?
Ai dama ni na taɓa faɗi tuntuni, in kun tuna akwai wata hira da muka yi da ku, na faɗi na ce wani ne muke ma magana a wata seminar ne, wani professor ya tashi wai Buhari ya hana sata. Na tashi na ce a Buhari bai hana sata ba. Satar da ake yanzu ta fi ta lokacin Goodluck. Buhari abin da yake, in ya ga dama satar da aka yi an anso wasu, sai an yi satar yake aiki. Ya anso shi aikin shi ansowa ya ce ya kwato kuɗi. To dan ne aka bari aka yi satar? Ministocin shi nawa ne ga su nan yanzu EFCC na indicting nasa, amma suna bisa kujerunsu ba abin da aka yi. Mutanen shi na kusa da shi nawa ne aka yi indicting? Kudin da wannan ke cewa ya ba da, ya sunan shi, da suki, a hatta Buharin ya ce ya ba. Ko Buhari bai denying ba. To maganar sata dama wai ba wani inda aka hana sata, sata yin ta ake. Ba kawai. Talaka dai shine bai san abin da yake ciki ba.
To idan muka tafi dangane da abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya, barisa, al'amari kullum ƙara lalacewa suke yi. Su kuma mahukuntan nan hankulansu kwata-kwata ba bisa kan waɗannan talakawa miskinai waɗanda ake kashewa suke ba. Gaba ɗaya idan muka lura da yanayin ƙasa ya koma al'amari ne na hukumar na ya za su yi su kawo ƙuri'u ko su samu ƙuri'u, wato su koma bisa mulkin su. Idan muka yi la'akari da abubuwa daban-daban da suka faru, kamar shi kan shi an yi kisa a wani gari, daren da aka yi kisa ɗin, amma wan shekari ita Ya sunan su jam'iyyar APC ta zo ta tara taro, hatta wasu gwamnoni aka ga suna tarawa, kai ka ce ƙasar ba a shekar da irin wannan jina ne ba. Idan muka koma al'amarin da ke faruwa a Zamfara, za mu ga cewa gwamnati ta nuna halin ko in kula kan al'amarin da ya shafi Zamfara. Washin menene wannan hikima din, ko kuma me mutanen Zamfara suka yi wa wannan gwamnati din? Sannan me za ka ce masu mutanen nan na Zamfara kan wannan al'amari?
To, gaskiya su mutanen Zamfara kuma abin da suke nuna kawai wannan abu gwamnati ce. Don gaskiya inda gwamnati tana da inda kan wannan abu, gwamnati na da tana son ta tsaida wannan abun da ta tsaida shi. Su mutanen Zamfara ra'ayinsu ne nike gama. Ni ma kuma ra'ayina kenan. Ni kuma dalili da yasa nake ra'ayina kenan, ni ina biyayya ga shugaban kasa Buhari. Buhari shi ya gaya mana cewa duk wata fitina in ta wuce awa 24 to da hannun gwamnati ciki. Kuma ba ni ya gama ba, ya hau drum ne yana kamfen ya haɗi.
Gaskiya
Saboda haka mu mun yarda da shi. Kaga kawai mu, as far as we're concerned, akwai hannun gwamnati a kashe-kashen da ake a ko'ina, ba Zamfara ba ma kawai. Kaga ai magana wani security Najeriya za a ban magana security. Kawai security Allah zai kare ka. In kwanan ka ba su kare ba ka haye. Amma babu wanda yake cewa ya ce shi baya fuskantar kisa ko tashin hankali. Duk ɗan Najeriya inda kake.
Gaskiya ne.
Yanzu irin kisan da ake Zamfara, ka rasa wai mene ne dalilin kisan. Da muna magana da wanda ce wai mene dalilin kisa a Zamfara, dan Zamfara ne. Na ce in sun kashe kuɗi suke ɗauka ko me? Yace wallahi wani lokaci in abincinsu can daji masu kaɗan sai su zo su kakkashe mutane su kwashi abincinsu su tai da shi. Amma most of the time kawai zuwa suke su ga mutane su kashe. Yanzu jiya ne ai kaga har wasu mutum tara aka kashe a cikin masallaci suna sallah ko? To kaga ka gaya man bambancin wannan lokacin da Boko Haram, me bambanci shi?
Gaskiya ne.
Babu wani bambanci. Mutanen da aka kashe ma Boko Haram ba su kai rabin wanda aka kashe yanzu a Zamfara ba. Duk a Najeriya ka ɗauko mutanen da aka kashe, nawa ne ake kashe? Bom ne yake tashi mutum uku huɗu su mutu. Wannan sai a zo gaba ɗaya a kashe mutum 20, 30 saboda Allah. Kuma an rasa ya za a yi wai a tsaye da wannan abu. Hannun gwamnati ne. Kuma ana yi ne kawai don siyasa a ci zaɓe. Shi ne kuma ake cewa wai 'yan siyasa ne ke sa. Eh, mun yadda 'yan siyasa ne, amma waɗanda ke da gwamnati wanda ba su gwamnati ta kuce masu. Su ne ke sa.
Haka ne. To bari sai na'am.
Na'am.
Idan muka yi la'akari da shi wannan harka ta cewa hukuma idan su ya rufe ko kuma mahukunta idan su ya rufe, ya za su ci zaɓe. To su waɗannan al'umma ɗin da suke cikin wannan yanki ake ta kisa a ƙasar nan haka, gashi kuma kai ka ce su mutanen nan ba su ake kashewa ba, babu wani yunkuri da yake nuna akwai ɓacin rai daga su al'umma, kamar su al'umma ɗin sun yadda da wannan kisan da ake ta yi musu. Me za ka ce dangane da wannan?
Ban gane al'umma sun yadda da wannan kisa da
Eh, akwai, idan muka yi la'akari da ƙasashe na duniya za mu ga cewa wani wuri ko da haɗarin mota ya waita, za ka ga mutane sun fito suna jerin gwano suna cewa dole wannan minista ko kuma shugaban da ke kula da wannan ɓangaren dole ya sauka, ya gaza. Amma mu kasashenmu za ka ga babu waɗannan abu. Shine wasu ke fasara cewa su al'umma ɗin kamar sun yadda a yi ta kashe su, su ta mai da al'amarin zuwa ga Allah. Me za ka ce masu 'yan ƙasa kan wannan?
Ka gane ko abin da ke faruwa kenan. Yanzu akwai can lokacin PDP sanda aka yi zaɓe aka ta ɗauka akwati ana ruga ana dangwalewa, international observers da yawa su gaban su aka yi. Da suka je report ɗin da suka ba da, aka ce to Najeriya dai ba a yi zaɓe ba, amma talaka Najeriya sun yarda. Tunda ba abin da suka yi, ba wanda ya zanga-zanga, ba wanda ya ce komai. Su ƙasashen waje, ƙasashen Turai, abin da suke kallon mu kenan. Ko kuma ka san mutanen mu ba a sa masu abin da ake kira da turanci conscience ba, wanda za su fahimci cewa su ne za su kwato ma kansu yanci, ba wani zai kwato masu ba. For example, kamar yanzu wannan maganganun da muke, mutane daɗi suke ji. Da na kwana biyu ban magana ba kuma sai a riƙa a'a, Barista Aminu ko an saye shi ne. Su abin da suke so kullum in take in ta magana. Shine ɗazu ma ina na je cikin gari wani kemis, wai wani yake zan sai yake mu mun ga kayi niko ka ki fitowa. Nake menene?
Ba ka cewa komi ko an sai ka da nake a tun da ban ce komi ba, kai ba sai ka ɗauka daga inda na tsaya ba, sai ma ai ɗan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
Ai ku an yi jin magana ku, nace kai ma in kai ji za a yi. Ka fahimce ni?
Na gane.
To kaga su wai kawai tun da ni ke yi, ni zan ta yi, kuma daɗi suke ji, amma ba mai nuna man daɗi yake ji. In ban yi ba, na yi tahiya ne, ban lahiya ne, menene, ba abin da ya dame su, sai dai tunanin to kilo kuɗi aka bani na ban magana. Ka fahimce ni?
Haka.
So kaga mu kanmu da ke maganganun nan ba mu samun encouragement daga mutanen nan su nuna mana jin daɗin su kuma su fahimce mu sosai.
To yanzu kamar su abin da ya shafi su mutanen ƙasa, barista, misali idan da za a yi magana kan cewa wace shawara za ka ba, ko kuma ya za a yi su 'yan ƙasa su iya fahimta cewa al'amarin nan fa yana hannunsu, shugaba ko wane ne shi, su ke da haƙƙi su naɗa shi kuma su ke da haƙƙi su tsige shi. Shin ya za ka ba mutane shawara kan wannan al'amari, ko kuma wace hanya kake gani za a iya wayewa al'umma da ka kan wannan al'amari din?
To, ka san duk hanyar da za ka bi an riga an lalata ta, gwamnati ta shiga ciki, ta yi kance kace ciki. Ina tabbatar maka haɗin human rights group ɗin nan da sauransu, duk gwamnati ta zo ta shige ciki. Duk wani NGO da ake yi wanda ke zuwa ya taimaki jama'a, da ya zo za ka ga gwamnati na ciki, sai a dokokin da baka iya yin wasu abubuwa. So abin gaskiya zai ɗau lokaci. Ni ina ganin a gani na fa, in ba a yi hankali ba, Najeriya revolution za a yi. Dama ka san wancan zaɓen Buhari, in ka a revolution ne, amma babu leadership. Abin da ya lalata revolution din kenan. Talaka sun hito da ƙarfin tsiya, sun fahimci ashe suna iya jefa ƙuri'a su kori mutum. Ka fahimce ni?
Haka.
To sai shi kuma aka zaɓo Buhari, ya disappointing mutane. Mutane suka zama ba su son abubuwan da yake suna cikin wahala, duk abubuwa sun lalace. Sai da ka sai su ga ashe wancan ma so guguwan nan su zaɓi wani asara ne. Kaga to mu muna da aiki, mu ya kamata mu shiga jama'a, mu ba su conscience su fahimta cewa a zaɓi cancanta, ba wai wanda kake so ba.
To amma idan muka yi la'akari, barista, za mu ga kamar yadda wasu ke nuni da cewa, kuma idan muka tsaya muka lura za mu ga haka ne, akwai malaman addini waɗanda saboda su tafiya ta musu daidai, suna cikin mutane waɗanda suke taimaka wurin dankwafe su talakawa kan talakawa su fito su motsa. Me za ka ce dangane da shi wannan al'amari din?
To ni da abin da nake so in ce ma, kaga ni dan Izala ne. Malamanmu na Izala sun zo sun yi abun nan, sun yi kamfen ma gwamnati, sun tura mutane suka zaɓi gwamnati. Amma ina tabbatar ma yanzu babu wani shegin malamin da zai fito ya wata magana gwamnati, wallahi sai an jijjiye shi. Mutane sun fahimci wannan, malaman addini ba za su iya wani tasiri ba yanzu. Ka fahimce ni?
Na'am.
Malaman addini ba za su yi wani tasiri ba, ba wanda zai ƙyale su. Mutane ba sun dawo da kyau waɗannan mutanen.
Idan muka yi la'akari, sun fi kowa kusanci da mutane su malamai. Za su ta kawo aya da hadisi wurin ƙoƙarin ganin sun kwantar ba al'umma da hankali. Shi yasa da masallatan Juma'a da suke amfani da su da makarantu, kusan kila za mu ga matsaloli ai suna fitowa daga irin waɗannan wuraren ne, tunda nan za a tarbiyyanci mutanen da suke hakikanin 'yan kishin ƙasa. Na'am.
Kamar yadda kake cewa, na yadda su nake ba kaga wancan zaɓen sun yi playing great role wajen sa mutane suka ci zaɓen gwamnatin Buhari ko?
Haka.
Ko fatan Buhari. Yanzu ba za su iya ba, ina ma tabbacin wannan.
Amma muna ji suna ta yi ai.
Malamin da zai fito yi wannan.
Muna ji ai suna ta yi, sun faffara maganganun daban-daban.
Ba dai masallatan Izala ba, wallahi tallahi ba za su fito su yi wannan ba. Sai dai kira-kirai, ina tabbatar ma da wannan. Kuma muna jiran su su fito su yi. Daga abin da za mu yi masu, wallahi ba a ƙyale su. Ba wanda zai ƙyale su.
To.
Ka fahimce ni?
Na gane, barista.
Da sun yi, sun yi da. Amma yanzu ai ka zo ka gani irin furi huɗu ba da sauransu sadda suke wannan maganganun. Ka je ka ji mutum zai ce. Kana iya dan sako wani abu wanda is insignificant, amma ka yi kaɗan ka fito ka zo ka ma sunan wani ka ce ai kaza ai kaza. Wallahi ba mai iya yi. Muna jiran su dama, duk wannan mun shirya masu. Muna jiran su malamai Izala su hito su ce za su yi mana wannan kamfen din. Wallahi dubu buge su za mu.
To barista, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah taimaka kuma ya ƙara lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin, na gode, na
To madalla, to assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu kallon mu, mun ji daga bakin Barista Aminu Mai Gari da kuma nashi ra'ayi din. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Sako daga Musa Karete Potiskum ya ce, assalamu Allah ya Allah ya taimaki gidan TV Alwilaya kuma gaggauta fito mana jagoran mu daga hannun azzalumai. Sannan kuma muna tare da saƙon Abba Kwamfuta Potiskum ya ce, salamu Alwilaya, barkanku da warhaka, Allah ya kawo mana ƙarshen azzaluman Najeriya, Free Zakzaki. Sannan muna tare da Bilyaminu Hamza unguwar Tokarawa Kano ya ce, assalamu Alwilaya, Allah ya ƙara basira, Free Zakzaki. Sannan kuma Iliyasu Sakafa Kano ya ce, salam Alwilaya, ina muku fatan alkhairi, Allah ya gaggauta kwato mana jagoranmu daga da 'yan uwanmu daga hannun azzalumai, Free Zakzaki dole. Group ɗin Alwilaya ko kuma zauren Alwilaya TV Hausa na biyu ya ce, salam gidan TV mai albarka, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, sako daga Abubakar Morocco Jos. To muna godiya, Malam Abubakar. Sako daga Aminu Isa Racifa, salam Alwilaya, yana muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya, Buhari free Zakzaki dole. To Malam Aminu, muna godiya. Wannan kuma ya ce, salam, ina wannan salam Alwilaya, wannan yana tabbatar da jahilcin su ne, dama an ce ba su yi karatu ba. In banda jahilci, ka kashe, ka kashe, ka rusa, ka tsare, ka ƙona mutane da ransu, kuma ka zo kana tuhumarsa da ya yi wa kansa da ya yi kisa. Wannan jahilci ya inganta. Allah ya gaggauta kwato mana jagoranmu. To Malam Nasiru Bauchi. Sannan kuma Imrana Sokoto ya ce, sako daga Baban Sajjad, Allah Ta'ala ya isar mana, ya isar wa bawanka, Free Zakzaki. To shikenan. Sannan kuma akwai sako daga Alhaji Dan Juma Kamaru ya ce, to shikenan, wannan saƙon shi bai shafe mu ba, amma kuma dai gashi nan ya turo. To shikenan. Ya ce wannan kuma Zulkifil Hamisu Kabo yake cewa, salam Malam Mustapha, barka da dare. Ai wallahi ba a taɓa samun lalatacciyar gwamnati a Najeriya kamar gwamnatin Buhari ba. Muna roƙon Allah ya rusa gwamnatin Buhari albarkacin manzon Allah da Ahlul Baiti. Sako daga Zulkifilu Hamisu Kabo. To barka da faɗin naka ra'ayi. Sako daga Abba Chana ya ce, salam Alwilaya TV, daga Abba Chana Kano, Najeriya. Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa Sayid lafiya, kuma Allah ya karya Buhari da jama'arsa, daga Abba Chana Kano. To muna godiya, Malam Abba. Ya ce Ammar Ɗantinka, salam Malam Mustapha, na ƙara wa Barista Aminu Buhari Amina, na ƙara wa BRT, to barista yake nufi Aminna, Buhari ya ɗaga ₦50. To shikenan, ya ce Buhari ya ɗaga ₦50, ya ce in aka sayar mana da mai sama da 50 to an zalunce mu, sai da ya yi kuka. To sako daga Ɗan Tinka. To muna godiya, Malam Ammar Ɗan Tinka. Sannan kuma sako daga Tijjani Sabi'u Katsina ya ce, salam, don Allah a gaida min manyan baki, kuma Alwilaya TV Allah ya ƙara kare ku ya kuma tabbatar da ku akan aikin ku, Free Zakzaki, daga Tijjani Sabi'u Katsina. Sako daga Ali ya ce, assalamu alaikum Malam Mustapha, barka da ƙoƙari. Tabbas zalunci baya dorewa. Gaskiya ya kamata ku sanar da 'yan uwa akan su je su yi ƙuri'a saboda zaɓe mai zuwa. Allah yana sane da azzalumai, amma al'umma za su iya ba da gudunmuwa ne kai yayi ta hanyar yin ƙuri'a don kauda azzalumai. Allah ya fito da malam. To Malam Ali, barka da faɗin naka ra'ayi. Sannan kuma shi ma dai, to shikenan, al'umma sai a yi haƙuri mu je hutun rabin lokaci, mu dawo za mu buɗe layi kuma za mu ci gaba da karanta saƙunan naku insha Allah. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Ka da sa'ayinka samfur ne kam na ɗauka.